Kawu, wai me ke damunka ne?
Ba komai Mukhtar.
Ka ga, bai kamata ka ɓoye min wani abu ba kawu.
Tunda ka matsa sai ka ji, shi kenan.
Gaskiya ne ai, idan har akwai abin da za ka ɓoye ma kowa, to lallai ya kamata in san shi.
Haka ne Mukhtar, ba komai, zan gaya maka.
Yauwa kawu, ina sauraronka.
Wato al'amarin bawan Allahn nan ne.
Wane kenan?
Sheikh Zakzaky mana, ga shi dai abin a bayyane yake kamar hasken rana, amma kuma kowa na kawar da kai daga barinsa.
Kawu, taimakawa za ka yi ka min bayani a fili yadda zan fahimce ka.
Mukhtar, ban san ta wace fuska za ka kalli kalamaina ba, shi ya sa ka ga ina jin nauyin gaya maka.
Kawu, kar ka manta fa akwai aminci a tsakanina da kai.
Mukhtar, yanzu idan na ce maka da gangar malaman ƙasar nan suka cusa ƙiyayyar Sheikh Zakzaky a zukatan mabiyansu, kuma suka yi shiru a kan zaluncin da gwamnatin ƙasar nan ke masa saboda sun san ya fi su gaskiya, za ka yarda da ni?
Ba zan yi musu ba kawu, amma ta yaya za a yi a ce duk malaman sun haɗu a kan nuna masa ƙiyayya da kuma aibata shi a wajen mabiyansu?
Lallai ka yi tambaya mai matuƙar ma'ana Mukhtar. Amsar tambayarka ita ce, gwamnati ce ta yi amfani da su malaman wajen yin wannan aikin, kodayake wasu daga cikinsu ba su san makircin da ke ciki ba. Domin kuwa a shekarun baya, Sheikh Zakzaky ya yi yunƙurin haɗa kawukan malaman ƙasar domin ya zama an ɗinke ɓarakar da ke tsakanin al'ummar Musulmi. Amma sai ya zama da yawa ba su ba da haɗin kai ba, saboda suna jin tsoron za su rasa ɗan abin hasafin da suke samu daga wajen gwamnati. Su kuma 'yan tsirarun da suka fahimce shi, aka bi su ana ta yi musu barazana, ana aibata su har sai da suka ja baya.
Yanzu kana nufin ka ce shi daman ba ya samun tallafi daga wajen gwamnati?
Idan da yana samu, kana ganin zai fito fili ya riƙa bayyana zaluncin da shuwagabanni ke yi wa talakawa a ƙasar nan?
Gaskiya kawu, zai yi wuya.
Da gangar Buhari ya yi yunƙurin kashe shi lokacin da ya karɓi mulki, saboda ya san shi kaɗai ne mutum ɗaya tilo da zai iya taka masa birki idan ya soma yin mulkin kama-karya. Duk da Allah bai ba shi dama ya cika wannan mugun nufin nasa ba, ai ka ga har yanzu ya ci gaba da tsare shi, saboda yana jin tsoron idan ya sake shi zai tona masa asiri.
Kawu, lallai wannan maganar taka akwai ƙamshin gaskiya a cikinta. Don kuwa ni kaina na daɗe ina mamaki cewa ya za a yi a ce duk zaluncin da ake a ƙasar nan, wai an rasa mutum ɗaya da zai fito ya yi magana? Kuma duk ana shan wahala ana ji a jiki, kawu.
Kai ma dai ka yi nazari a kai Mukhtar, Kuma ba wani abu ba ne ya jawo, laifin malamai ne da suka cusa ma mutane ra'ayin duk abin da ya faru sai a ce daga Allah ne, wato suna ƙoƙarin su nuna shi Allahn ne azzalumi ba shugabannin ƙasan ba. Shi ya sa abin takaici ana ta addu'a amma kaman Allah ba ya karɓa. Ga abu a fili mutane sun ce ba haka ba ne, ka ga yaushe Allah zai kawo masu sauyi? Ga gaskiya ba a son faɗanta, sai a ta yin ƙarya. Da wanda yake faɗan ƙaryan da wanda yake sauraronsa duk fa ya san ƙarya ne, amma saboda cushewan zuciya da son rai, kowa ya yi shiru.
To yanzu kawu, kai a ganinka mene ne mafita? Ka san dai bai kamata mu ci gaba da zama haka ba ko?
Mukhtar, idan mutane suka gaji da ƙin karɓan gaskiya, suka ga cewa ya kamata yanzu su tashi su faɗi gaskiya, za a samu sauyi. Ana yin zalunci, mutane su fito su faɗa ana zalunci, ka ga sai a san abin yi ko? Amma a ce ana zalunci kuma wai a hana mutum ya faɗa, tsakanin talakawan ma yasu-yasu in ka fito kai magana duk sai a tsangwame ka.
Akwai aiki a gabanmu kawu. Allah ya fishe mu.
Amin Mukhtar, Allah ya tausaya mana, ba don halinmu ba.